Shugaban ƙaramar hukumar Safana, Honorable Abdullahi Sani Safana, ya ƙaddamar da rabon tallafin kekunan ɗinki ga ɗalibai maza da mata da suka sauke karatun Alƙur'ani mai girma a wani biki da aka gudanar a garin Safana. Shirin, wanda ake gudanarwa a karo na biyu, na daga cikin matakan da shugaban ƙaramar hukumar ya ɗauka domin ƙarfafa gwiwar masu neman ilimin addinin Musulunci tare da ba su damar dogaro da kansu ta hanyar koyon sana'a. A yayin ƙaddamar da rabon tallafin, Honorable Abdullahi Sani Safana ya bayyana cewa manufar shirin ita ce yaba wa ɗalibai da suka kammala karatun Alƙur'ani da kuma samar musu da hanyar samun abin dogaro da rayuwa. Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da tallafawa harkokin ilimi da ci gaban matasa tare da aiwatar da shirye-shiryen da za su inganta rayuwar al'umma da rage zaman banza.
Shi mai gida ya tafi wajen neman ma iyali abinci na yau da kullum, ita kuma uwa wadda tarbiyya kusan kashi kusan biyu cikin uku yara ta yi kanta, tunda ita ke zaune da yara a kowane lokaci. To jin daɗin mu yadda iyayenmu mata suke tsaye wajen ganin cewa sun tura 'ya'yanmu makarantu, wanda na samu labari makarantar da kuka ba kekunan ɗinki wancan karin da suka sauka Alƙur'ani, an samu tururuwa wajen ganin cewa iyaye suna ta tura 'ya'yansu makarantar domin su ma su samu wannan ainihin. Da kuma ita kanta wannan makarantar, bayanin da muke samu, an samu ƙarin al'umma na ta rige dainiya wajen ganin cewa sun sa 'ya'yansu wannan makaranta domin su ma su haɗa Alƙur'ani kuma su samu abin da za su yi dogaro da kawunansu. Allah ya sani, ni dai na ɗauki wannan alƙawarin, insha Allah idan ina bisa wannan kujerai, duk ranar da aka ce maka ɗalibi ya sauke Alƙur'ani ya haddace shi, in Allah ya yarda za mu yi mashi abin da muka yi ma waɗannan ɗalibai. Wannan abun ba wai garin Safana ba ne, ina faɗi ƙaramar hukumar Safana dukkan ta. In dai har an sanar da mu, an kawo mu takarda cewa za a yaye ɗalibai mahalarta Alƙur'ani, to ina mai tabbatar muku da cewa za mu ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar saya musu kekunan ɗinki domin su dogara, su samu sana'a da za su yi dogaro da kawunansu. Na ji daɗin bayanin da shugaban makaranta ya yi, ya faɗi muku cewa ba a ba ku wani abu ba don ku saida. Kun ga har da ƙarfafa muku gwiwa da ainihin mataimakin kakakin majalisar dokoki ya ba ku ₦20,000 wanda za a yi sabisin ɗin keken, a sai zaren ɗinki, a sai allura.
Waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna farin cikinsu tare da gode wa shugaban ƙaramar hukumar bisa wannan gagarumin tallafi. Sun bayyana cewa kekunan ɗinkin za su taimaka musu wajen koyon sana'a da samun hanyar dogaro da kai, tare da alƙawarin amfani da shi yadda ya kamata. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.